Da wato takaddama ko dambarwar haraji da ta taso, kuma kun san wannan dambarwar harajin tana nan, wanda ina cikin wanda na yi magana akan wannan ƙadiyya ta haraji, kuma maganar wanda take ta da ƙura sosai. Na daɗe ban yi maganar da wato ta zama tsuguni tashi kamar wannan maganar ba. Wannan magana ta zama tsuguni tashi ainin ainin, wanda wannan yasa nake so na gabatar da wannan tsokacin kan waɗansu niƙat guda uku. Yana da kyau mutane su fahimci abu uku dangane da mu almajirai masu karantarwa da wa'azi, tsokaci da muke kan al'amura da suka shafi ƙasa ko suka shafi wani folisi da ya taso mu yi magana. Yana da kyau mutane su fahimci waɗannan abubuwan guda uku tare da mu. Mu fa tsokacinmu da muke yi, ko ka ji mun soki wani abu ko mun dirar ma wani abu, abu na farko da ya kamata mutane suna fahimta tattare da mu, mu matafiyarmu da mahangarmu ba irin ta 'yan siyasa ba ce. Mu ba muna tsokacinmu ko muna maganganunmu ba ne a mahanga ta siyasa, muna yi ne a mahanga ta al'umma, a mahanga ta ya kamata, a mahanga ta kishin jama'anmu, a mahanga ta kishin al'ummarmu, a mahanga ta a yi abin da ya dace, a yi wa mutane adalci. Mu daga wannan manfas ɗin muke kallon abubuwa, ba wai irin sukar da 'yan siyasa suke ba, domin su sukar 'yan siyasa suka ce ta hamayya. Don haka abun koda mai kyau ne, ƙoƙari suke su mai da shi mara kyau don su samu abun faɗa. To mu ba irin nasu ba ne. Sannan koda sun soke shi a matsayin ba shi da kyau, daga baya sai ya bayyana yana da kyau, to ba za su ja da baya ba. A'a, za su ƙara laulaye zance, su ƙara ɓullowa ta wani waje, su ci gaba da criticizing. To mu ba a wannan mahangar muke magana ba. Mu muna magana ne kan abin da ya shafi a mahanga ta kishinmu ga al'ummarmu, a mahanga ta tausayawa da kuma jin kai ga al'ummarmu, a mahanga ta kaso lamirin abin da kai imani kake ganin wannan abin ba daidai ba ne, kuskure ne, ba wai da wani kake bizatihi ba. Yana kyau a fahimci wannan. Idan wannan abun ya shafi ɓangaren wata jam'iyya ne, ko ya shafi wani mutum ne wanda ya fito daga cikin wata jam'iyya, ko ya fito daga cikin wasu mutane, kai ba da shi kake ba, kai abun kake kallo, kake magana a kansa. To wannan abu na farko da ya kamata mutane suna fahimta a tattare da mu kenan. Wallahi mu ba ruwanmu da kowa, ba mu da haushin kowa, ko ba mu da rigima da kowa, kuma wallahi ba mu da matsala da kowa, ko ba wani wanda ya tsone mana ido, ba wanda yake gabanmu. Mu ba ma kowace jam'iyya, kuma mu ba yaran kowa ba ne. To wannan yana da kyau mutane su fahimta. Abu na biyu, wato mu ba ma haɗin baki. Yanzu yana cikin matsalar da muka samu kanmu a ciki shine duk sadda ka yi magana, ai dole in za ka yi magana dole sai ta shafi wasu ɓangare, dole sai wani ɓangare sun ji cewa wannan abun kamar da su kake. To yanzu makircin da 'yan siyasa suke mana, idan ka yi magana a kan wani ko wasu ko wata ƙadiyya wanda ta shafi APC misali, to sai su juya zancen in sun ga dama, sai su nuna kamar 'yan PDP ne suka zugo ka. Idan ka zo kai wata magana kuma wanda 'yan PDP ba su ji daɗinta ba, sai su juya zancen, sai su nuna kamar 'yan APC ne suka je suka rarako ka. Shi yasa kun ga zaɓukan nan na 2023, kun dai san matsayarmu, kun dai san matsayarmu. Matsala uku fa muka fuskanta. In mutum ba cikakken ɗan gwagwarmaya ba ne ya shirya ba, wallahi ba zai iya ba. Matsala ta farko, tunda ra'ayin da muka goyi baya ya yi ma 'yan PDP daɗi, to a lokaci guda mutanen APC ce suke yi 'yan PDP ne suka zubo mu, su suka saka mu.
Kuma su 'yan PDP, billahi wallahi tallahi, su sun san ba su suka saka mu ba, ko ba su isa su ce su suka saka mu ba, ko ba wani a cikinsu da muke da alaka da shi, ba ruwanmu da su. Ra'ayinmu ne, fahimtar mu ce, ba wani ya saka mu ba. Amma in za mu rantse da duk abin da ake rantsuwa da shi, sauran waɗanda suke ganin wannan ra'ayi namu bai musu daɗi ba, ba za su yadda ba. Da gangan za su riƙa cewa su wane ne suka saka su. Kamar yadda Malam Daurawa yake faɗi, duk wanda ka goyi bayansa to kai ne malamin kirki, duk wanda ra'ayinka kuma bai yi favoring ɗinsa ba to kai malamin banza ne a wajensa. Saboda haka sai ya samu yadda zai juya zancen ya ɓata ka. Shine abin da yake faruwa. To sannan to muna fuskantar matsala a lokacin daga 'yan APC, a ɓangare na farko kenan. Su kansu 'yan PDP kuma su sun san muna inda muka dace da su wani waje ne, san suke a komai ma mu dace da su, mu zama kamar 'yan anshin shatansu. Kuma sun san ƙarya ne, ba za mu taɓa zama 'yan anshin shatan wani ba. Wannan tashar da ta haɗa mu dai ita ce muna kanta, wannan fahimtar mu ne, ba wai su ne suka saka mu ba. To su ma duk inda suka saki layi muna caccaka su. To su ma duk sanda muka caccake su kuma, su ma sai su zagayo, su ma su dinga sukan lamirin. Sannan kuma na uku kuma sai mabiya, sai mabiya. Shi kuma mabiyi yana zaune a gaban ka, kai kana ƙoƙarin ka nuna mai tudun mun tsira, shi kuma shi ma abin da kwakwalwarsa take hararowa daban. Shi gani yake yanzu kai in shi almajirinka ne, kai yanzu wani kuɗi ka runguma, saboda haka baka bashi ba, saboda haka shi baka bashi ba, kuma kana cewa kuma yayi. Wallahi malam, wannan shine ɗan kalubalen guda uku. Saboda mai su uzzan da muka samu kanmu a ƙasar nan, babu abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya ko kamar muna na zato. Wannan muna na zaton ko in dai ba Allah ya jefa mana, ya kimsa mana shiriya mun gyaggyara ba, zai daɗe yana cutar da mu. Don ba wanda ya wuce a munana mai zato, ba wanda ya wuce a masa mummuna fasara, ba malami, ba ɗan siyasa, ba kowa, kowa haka yake munana ma ɗan uwansa zato. To haka muka ta samun waɗannan matsalolin. Da haka wato mu ba wai mahsubun ba ne na wani mutum ko na wasu mutane, mu zaman kanmu muke. Abinda muka ga ya kamata sai mu yi magana a kansa, abinda bai kamata ba sai mu abin nan ɗinsa. Yana da kyau mutane su fahimci wannan game da mu. Sannan abu na uku na ƙarshe wanda na ce ina so mutane su yi la'akari da shi, lokacin da wani ya yi tuntuɓe ko ya yi wani kuskure, ko da ba kuskuren ba ne, mu muka fahimci kuskure ne, sai muka zo muke magana a kansa, muka diran masa akan wannan, ba fa muna rushe dukkan alhairansa ba ne. A fahimci wannan. Mu ba wai irin mahanganmu irin ta 'yan siyasa, yadda 'yan uwansa 'yan siyasa in su kaga suna sukar wani san suke ya je ƙasa, to mu kuma san muke ya gyara kuskuren. Shi bambancin mu da su. Kuma idan ya gyara wannan kuskuren za mu tafa masa kuma mu yi masa fatar alheri fiye da wanda da can muke masa. Kamar yadda Allah idan bawansa ya tuba yana ƙaunatarsa, ya ɗaga matsayinsa fiye da yadda yake a baya, to haka mu ma matsayinsa sai ya ƙaru a wajenmu. Domin dama ba wai muna sukarsa bace suka irin ta siyasa ta mu kai shi ƙasa, mu mu zo mu maye gurbinsa. A'a, mu ba 'yan siyasa ba ne. Muna sukarsa ne don ya gane cewa ya saki layi ya gyara. To in ya gyara, mu dama ba da shi muke da matsala ba, mu wannan abu muke so a gyara. A fahimci wannan da kyau. Saboda haka lokacin da ya gyara, to sai kuma mu masa fatar alheri, don dama fatan mu ya gyara. In kuma ma abin da muka soke shi akai ya tabbata misunderstanding ne, ba haka ba ne, mun kuskuren fahimta ne, za mu zo mu ce a'a, to abu kaza da muka yi mun shiga hakkinsa, wannan kuskure ne, khalas. Shi kuma wannan ba sunansa tufka da warwara ba, ba sunansa tufka da warwara ba. Ai hatta a babubbukan addini ai mutum yana iya kuskurewa kuma ya gane abin da yake shine daidai. Kamar yadda Imam Abu Hanifa yake cewa ara ra'ayil yau wa atrukuhu gadan wa ara ra'aya gadan wa atrukuhu ba'da gadin. Yau zaka iya samu na ina ganin kaza abu mai kyau ne, gobe kuma ka samu ina ganin ba mai kyau ba ne, jin kuma in dawo ka samu ni kuma na dawo ina ganin sa mai kyau ne. To yanzu a wajen gama gari gani suke wannan kamar tufka da warwara ce, ba tufka da warwara ba ce. Ra'ayi yana canjawa, ta yiwu mutum baka fahimce shi ba, wani kila wani abu an ce wai a ashai bi shay yuzkar, wani ta yiwu wannan Abin da ya haɗo ku da shi, a sanadin haka ne kuma kila za ka san wasu abubuwan game da shi, ko kuma daga baya kai muraja'ar kanka. To wannan maganar da na yi ta haraji ta da ƙura sosai tun daga cikin nan tukunna, tun daga nan Yobe Potiskum akwai waɗansu, domin a cikin maganar na kira sunan mutum, kuma wanda na kira sunansa ɗinnan shine mataimakin shugaban majalisa, Barau Jibrin Maliya. To tun daga nan akwai waɗanda suka fara ƙalubalanta ta cewa ya za a yi haka, kaza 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 kaza. Sannan kuma ina zama a Kano, to can ma haka. To shi yasa ne wannan doguwar muƙaddima. Wallahi duk mutumin da ka ji mun kira sunansa ko mun yi wani abu, iya abin da muka fahimta ne, ba wai dan wai muna wannan ɗinsa ba ne. Domin abin da bai mun daɗi ba, mafi ciwon abin da na ji, sai wasu suke fassara kamar wannan wani abu ne na favoring ɗin mutanen Kwankwasiya, ko wani abu ne wanda yake kamar kai kana da wata alaƙa da mutanen Kwankwasiya, kamar su ne suka saka ka, ko kuma su ne suka zo suka ɗora ka kan wannan ra'ayi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ni da alaƙa da wani mutumin Kwankwasiya kowane iri. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban da alaƙa da wani mutumin Kwankwasiya. Ko babu wani mutum a duniya mahaluki a cikinsu wanda wai da shi na yi magana wannan shine dafi'in yin wancan abu. Kuma idan wani ma ima wannan fasara bai adalci ba. Ban da wata alaka da su kowace iri, ban da wani contact da su kowane iri. Kamar yadda nace mu ba me zan yi da su? Ina ruwana da su? Me haɗi na da su? Ba mu da wani haɗi da su. Saboda haka kuma ko zaɓen da aka yi na 2023, 'yan Kwankwasiya ai suna cikin masu zagin mu, domin ra'ayinsu mu ba shi muka goyi baya ba. Suka dinga munana mana zato a lokacin, suna cewa ra'ayin da muke kuɗi muka bi, haka suke faɗa. Kuma billahi la ilaha illa huwa, wannan mummunan zaton ne. Da nasu ra'ayin muka goyi baya kuma kare mu za su. Shi matsalar da ke faruwa, duk wanda ba ra'ayinsa ka goyi baya ba sai ya samu sharrin da zai maka. Allah ne kawai zai fidda kai, amma da yake zancen banza ne, sharri ne da ɓatanci, ba gashi ya tafi a banza ba. To saboda haka su waɗanda suka yi wannan fassarar ba su yi adalci ba. Wannan abun bai da alaƙa, kawai mu iya ƙadiyar muka kalla bi ainiha. Akwai abokina wanda shi yana da alaƙa da shi, ɗan uwana ne almajiri, wanda muka zauna ya dinga lissafo mun ya za a yi haka, kaza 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 kaza, yake ta lissafo mun alkhairansa, yake ta zayyano mun alkhairansa. To ina so ba shi ba, kowa ma ya fahimta, lokacin da muka soki lamirin wani, ba fa muna rushe alkhairansa ba ne, alkhairansa suna nan. Muna maudu'iya, wato a lokacin tunda akan wata matsala ce muke magana, to shi yasa iya wannan matsalar ita ce za mu tsaya a kanta. Amma a lokaci guda kuma ba cewa muke yi ba shi da wani alheri ba, yana da alkhairai. Shi ta gaggaya mu ma wasu abubuwa ma wanda ni ban ma san su ba. To waɗannan abu ne mai na farantawa, abu ne mai kyau, abu ne wanda yake duk wani ɗan siyasa da yake irin wayannan ayyukan na alheri, na kyautatawa, za ka karfafe shi, za ka yi masa fatar alheri, za ka so Allah ya tabbatar da shi, ya ba shi daman ma da zai kakkara wasu. Saboda duk wanda alherin ya shafe su, in dai suna da alaka da kai, kawai sai ka ga wancan ya kira ka a waya, wani kuma ya bi ka ma ta WhatsApp ya maka magana, kai sai wani ma sai ya tura maka maganar da kai, sannan sai ibu baya da sharhi cewa ka ce kaza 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 kaza, ita kawo maka, ita ka jero maka abubuwa. To lokacin da kake wannan magana, abin da ya kamata mutane su fahimta, dan ba rushe alheransa ba kake ba, ba kuma cewa kai bai da wani alheri ba. Akwai wani daga cikin yan uwa mutanen Izala ya kawo mun irin abubuwan da ya yi a Jami'atu Salam ta Hadeja, cewa ba wani mutum kwalli ɗaya da ya ba da gudumawa a wannan jami'ar kamar sa. Wani abu ne mai kyau. Akwai wani abokina, shi kuma a ɓangaren ɗariƙa yake, shi ma ya kawo min cewa su mata su jami'ar da ake gina ga abubuwan da ya yi, abu ne mai kyau, wanda kuma mu ba rusa su ba rushe wa'annan alkhairan muke ba. Akwai wani ɗan uwa shi kuma wanda ya kawo min abin nan ɗin Santar Bin Usman da ake gina masa, cewa wannan shi ma da wannan takaddam, kun dai takaddama da ta taso na Sakamakon sabon ginin nan da aka yi na masallacin Bin Usman, abubuwan da suka ɗan taso na kura wanda har maganganun sun fara fita a midiya, Allah ya yafa abun ruwa. To shi shine ya shiga ciki cewa wato ya je ya nemi waje a ko ina yake so a gina masa santa kamar yadda duk yake so, duk yadda yake so haka za a masa, amma wannan rigimar a batta. Wayannan ka ayyuka ne na alheri wanda ba kuma rusa wa mutum kake ba, sawa'un ka sani ko baka sani ba, baka rushe ayyukansa na alheri. To sannan kuma kamar yadda na ce, uwa uba mu yanzu ai tun daga nan ba mu sake cewa komai ba. Dama ba wai kai mutum din ne kake da wani gilli da shi ba, wallahi ba mu da wani gilli ko na iri da shi DSP Barau Jibrin Maliya, ba mu da wani gilli ko ta hasada da shi, kuma ba ma inkarin duk wani ma'aruf ɗinsa. Wannan abun ne da ya taso yadda muka fahimce shi, ba wani ya saka mu ba, wani ya gaya mana ba, abun kawai yadda ya zo ne muka fahimce shi. Kuma mu dama bukatan mu, kamar yadda aka yi ta fito da bayanai cewa shi ba ya goyi bayan abu ne, alhamdulillah, dama mu abun ne ba ma so a goyi bayansa. To kaga tun da dama ba goyon bayan abun yake ba, alhamdulillah. In ma goyon bayan abun ya yi, shi dan adam ne, zai iya yin kuskure. Dukkan mu kulluna khata'un, ko kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. A matsayin dan adam ai zai iya kuskuren ma, dukkan mu muna yin kuskure, muna aikata ba daidai ba, kuma mun san ba daidai din ba ne muke yi, shine dan adam takar ai. Saboda haka muƙaddar ma ya san ba daidai din ba ne yayi, shikenan sai ya dawo ya ce ya janye. Me muke nema dama? Shi magana ta kare, magana ta rigima ta kare. Mu dama rigimar mu abun ne, in ka ce ka bari shikenan, za mu dawo kuma mu yabe ka, mu ce ka kyauta, ka yi abun jinjina, ka yi abun a zo mu gani. Ina jin kun fahimta. To kaga bambancin mu da 'yan siyasa, su kuma abokan rigimarsa na siyasa, in ka dawo ka ce a'a ka kyauta da ka janye, shi kuma yanzu ya ce ka duba malamin nan yayi amai ya lashe, inna lillahi wa inna ilaihi. Ka malaman nan fake shi so yake a ci gaba da rigima, dan shi dama ai rigimar 'yan siyasa, wai ma min ahadin yuhibbu ri'asata illa hasada wa baga wa tatabba uyuban nas wa kariha an yuzkara ahadun bi khair. Su 'yan siyasa ai so suke dama kai tuntuban ka hantsila, ba wai kai ka gyara ba, a'a, su so suke kai kuskuren da zai tafi da kai. Kaga bambancin mu da su kenan. Mu kuma fatan mu shine in kai kuskuren ka gyara. To ko da a ce ya goyi bayan ne, daga baya aka yi ca sai ya gane sai ya gyara, mu kenan rigima ta kare, sai mu mai fatar alheri, mu ce to Allah ya kiyaye na gaba. Ina jin kun fahimta. To amma fa a wannan maganar harajin an tabbatar mana shi dai ya fito a cewa an jingine, ko kun ga yayi wannan maganar, ina nufin shi a mataimakin shugaban majalisa, shi DSP kenan, Barau Maliya, ya fito ya gaya wa duniya cewa an jingina ma batun gaba ɗaya. Washe gari kuma sai muka ga abin nan, a wane ne sunansa shi wancan ɗaya shaidanin shi shugaban majalisar, Akpabio. Shi kuma Akpabio ya fito ya ce wai batun yana nan, ya zo ya ce batun yana nan. Yanzu kamar kenan kawai an ɗan tafi hutu ne ko kafin a dawo a ɗora, tunda abin nan ko yanayi an ɗau ɗumi ya yi yawa, to bari a ɗan jinkirta abin kafin kuma a dawo. To yanzu wannan fursa ce ta addu'a. Jama'a, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Kuma addu'an nan kamar yadda dai kullum nake faɗi, wallahi fa galibin mu fa ba fayi fa muke ba. Mu ta addu'a Allah ya rusa wannan batun, wannan magana ta haraji Allah ya tafiyar da ita, Allah ya lalata ta, Allah ya ɓatar da wannan magana ta haraji da sauran ma batutuwa wanda a cikinsu akwai kuntata wa talaka. Allah muna roƙonka, Allah ka kawar da su. Dukkan wasu policies da suke nan tafe wanda a cikinsu akwai kuntata wa talaka wanda ba a kai ga aiwatar da su ba, ya Allah muna roƙonka, Allah ka dakatar da su, Allah ka tafiyar da su. Waɗanda ma suke ɗauko waɗannan batutuwan, Allah ka shafe wannan a cikin ƙwaƙwalwarsu, ka shagaltar da su da kawunansu su manta da waɗannan batutuwan. Wallahi wannan shine addu'a da ya kamata mu yi ta yi, yan uwa. To wannan abubuwa ne guda uku wanda ya kamata mutane su gane, mutane su fahimta. Mu a shirye muke, duk sanda muka yi magana akan wani ya bayyana kuskure muka yi, ba ma wata wata, za mu fito mu janye. Idan kuma muna magana ne a kansa akan wani kuskure da ya yi ko yake son ya yi, sai ya gane, maganganunmu suka yi masa tasiri, sai ya janye, a shirye muke mai masa fatar alheri. Mu ba mu da rigima da kowa, kuma mu ba yaran kowa ba ne, kuma ba wani ke sa mu ya ce ku yi kaza ba. Yana kyau mutane suna mana wannan kyakkyawan zaton, kuma mutane suna mana wannan kyakkyawar fassara, don babu inda gwagwarmaya take da wahala kamar musamman a wannan yankin namu na arewacin Najeriya, kamar yadda na ce, wanda mummunan zato ya yi katutu a cikin.